Ga mu nan, a'a, ga mu nan.
Assalamu alaikum. Da wanne zan fara ne? Ta, bari in fara da na tsaye. A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasarmu da muka yi a wannan ƙasa tamu?
To, ni dai ba da ta cewa, sai dai ban san me zan ce ba ne. Sai dai wannan.
To, bara mu ji ta bakin ɗaya ɗan uwan naka. A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasarmu na wannan ƙasa tamu ta Najeriya da suka yi?
Eh to, da farko dai abin da ba a cewa komai, sai dai kawai mu taya su da addu'a ko Allah ya sa su yi abin da ya dace.
To haka za a ci gaba da zama ko kuma a'a akwai sauran mafita?
To mafitar da ya rage dai gare su dai, su ya kamata sun fi mu sanin me ya kamata su yi mana ci gaba wanda za mu amfana da shi.
To gashi muna tunkaro a zaɓen 2023. Ya kake gani, ya kamata a bawa matashi ko kuma a bawa dattijai su ci gaba da mulkan wannan ƙasa tamu?
Ai mulkin ƙasar nan gaskiya ya kamata matasa masu jini a jika shi ya kamata a ce su ringa mulkin wannan ƙasa tamu, saboda su matasa su ne za su iya gwagwarmaya yadda ya kamata.
To.
Akwai wani matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi. Shin idan ya amince zai tsaya a shugaban ƙasa, za ka zaɓe shi saboda ceto ƙasarka halin da take ciki?
Eh, insha Allahu za mu zaɓe shi saboda ya kawo mana ci gaba a cikin ƙasarmu baki ɗaya.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Salamu alaikum.
Salam.
Da Allah, a matsayinka na matashi kuma ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasarmu da aka yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
Gaskiya ne. To abin da zan iya cewa, daidai gwargwado muna biyayya ga shugabanninmu, amma dai mu mun rasa gane inda bakin zaren yake. Abubuwan duk da muke zaton za su faru, to ba su ne suke faruwa ba.
To yanzu ina mafita kenan, ko haka za a ci gaba da zama a zuba ma lamarin ido ko kuma a'a akwai sauran mafita?
Alhamdulillahi, akwai mafita. Mafitar ita ce, mu dai a matsayinmu na 'yan ƙasa ya kamata mu adana ƙuri'unmu. Shugabannin duk da muka zaɓa lokacin zaɓe dawo ba su mana adalci ba, mu canza su da ƙuri'unmu.
To kamar yadda kake cewa haka, gashi dama muna tunkaro a shekara ta 2023, a kakar zaɓe ta kusa. Ya kake gani, ya kamata a zaɓi matasa ko kuma a bar dattijan su ci gaba da mulkan wannan ƙasa tamu?
Na'am, magana ta gaskiya, dattijan nan sun gwada, mun fahimci kaman basirar tasu ma kamar akwai matsala. Yana da kyau mu zaɓo matasa masu jini a jika, masu basira, masu ilimi na zamani na yanzu, waɗanda za su ciyar da ƙasanmu gaba. Domin dattijan nan sun yi, mun fahimci gaba ɗaya su al'amuransu irin na da, abin da suka sani na da kamar da shi suke mulkanmu a yanzu.
Masha Allah. Akwai wani matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi ne. Idan ya amince ya tsaya a takarar shugaban ƙasa, shin zaka iya zaɓensa saboda ceto ƙasar ka halin da take ciki?
Kamar yadda take nufi, ina ganin tana nufin cewa gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi, matashi ne wanda bai fi shekara 45 ba. To a matsayinku na matasa da kuke ganin ya cancanta a bai matashi, kuma babu mai ƙarancin shekarunsa a gwamnonin da suke wannan ƙasa tamu ko wanda suke da madafan iko a wannan ƙasa tamu, ya cancanta da ya fito wannan takara, kuma za ku zaɓe shi a matsayinku na matasa da kuke cewa a kawo muku matashi?
Na'am, idan ya zo mana da manufarsa a matsayinsa na wanda i gwamnan a Najeriya, kuma da ya gwamna a Najeriya ya yi an gani, amma mu ba ɗan jihar mu ba ne, ka fahimta?
Ai ɗan Najeriya ne.
Najeriya ne. Idan aka zo mana da ayyukansa na alkhairi da ci gaba da ika a Najeriya, muka fahimta muka yarda da cewar eh, ya yi wa ƙasa hidima, za mu iya zaɓarsa a matsayinsa na matashi. Amma idan mun fahimci cewar gwamnan da ya yi a jiharsa ba su gamsu da kamun ludayinsa ba, za mu so a zo mana da wanda ya fi cancanta.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Madalla. Barka da salamu alaikum.
Alaikum salam.
A ɗan matso mai abokina. A matsayinka na ɗan Najeriya, ya kake ganin kamun ludayin shugabannin ƙasarmu da aka yi a wannan ƙasa tamu?
Eh to, ba abin da za mu ce sai dai mu nemi sauƙi a gurin Allah. Don ba abin da gwamnati za ta yi ma wanda Allah bai ma ba. Don duk rufin asirin da kaga Allah gwamnati ta ma, to Allah ne ima. Don haka in aka bi doka kuma ana zama lafiya. Fatan mu Ubangiji Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
To a haka za a ci gaba da zama a zuba ma lamarin ido ko kuma a'a akwai sauran mafita har yanzu?
Gaskiya akwai sauran mafita. Saboda dole ba za a zauna a zuba ido a wannan rayuwar da ake ciki ba, yau kai ne gobe ba kai ba ne. Maƙotanka ya kwana baka sani ba ya ci bai ci ba, Allahu ya alamu. Kai in kana da wadatar yana da kyau ka taimaka wa wani naka ko da maƙocinka ne, amma saboda yau da gobe babu shi. Shi isa abin sai a hankali. Yanzu sana'an ma ba kowane matashi ake ɗauka ba. Matasan yanzu sun riga da sun yi nisa gurin sace-sace, ɗauke-ɗauke, rashin sana'a duk shi yake kawo haka. Da gwamnati akwai masu ilimin da suna da NCE diploma, amma gwamnati ta ƙi ta taimaka musu ɓangaren da za su ja su a jiki a dinga nema wa talaka, 'ya'yan talaka aiki.
A gashi muna tunkaro a shekarar ta 2023 da kakar zaɓe kenan. Ya kake gani, ya kamata a baiwa matasa su taɓa ko kuma a ci gaba da baiwa dattijai su ci gaba da mulkar wannan ƙasa tamu?
Ina ai yana buƙatar a ce matasa suna mulka, matashi ma ya kamata a ce yana riƙe, yana mulkan Najeriya. Saboda yanzu akwai sauran ƙasashe na duniya da za ka je gani wani shugaban ƙasar wata ƙasar ma ba wani shekaru ne na kirki da shi ba, amma saboda gudanar da al'amuran yau da gobe na rayuwarsu, saboda mu nan Najeriya ce ba za a haɗa kanmu da sauran ƙasashen da suka fi Najeriya ci gaba ba. Najeriya akwai arziki, amma shugabanninmu ba suna da yanda za su yi su juya kowa ya samu rufin asiri, amma ba za a yi ba. An fi son a ga talaka a cikin wahala, a cikin bala'i.
Akwai wani matashin gwamna Yahaya Bello, gwamnan Kogi ne. Ya kake gani idan ya aminta akan zai tsaya takarar shugaban ƙasa, za ka zaɓe shi saboda ceton ƙasarka a halin da take ciki?
Eh to, zan zaɓe shi in dai da yardar Allah, in dai za mu zaɓe shi ba zai watsa mana ƙasa a ido ba. Nawa muka zaɓa ɗin aka watsa ƙasa a ido, aka yi ruwa aka yi tsaki. Amma ga shi sun watsa mana ruwa a ido da takaddunmu da komai wanda ya cancanta a ce yau an ɗauke ka kana da wani abun kai ko sakataren wani ka zama a ce kana ta ƙarƙashin gwamnati tana biyan ka ko 30,000 ne a wata. Ai da daɗi hakan ma rufin asiri ne. Amma wannan gwamna Ubangiji Allah ya ba shi sa'a kuma Allah ya ɗora shi akan mulki in dai zai iya kulawa da al'umma talakawa. Mu kuma muna mai fatan alkhairi, Allah ya ba shi sa'a, Allah ya shigo da Allah ya sa ya shigo a sa'a, Allah ya ba shi.
Amin ya Allah, muna godiya sosai.
Mun gode.
Allah.
To jama'a, wannan somin taɓi ne gara a buta. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku don jin ra'ayin al'ummomin Najeriya dangane da takarar His Excellency Yahaya Bello, gwamnan Kogi, don fitowarsa takarar shugaban ƙasar Najeriya. Muke jin ra'ayoyin al'umman Najeriya dangane da fitowarsa takarar shugaban ƙasa. Ku biyo mu, wannan shiri somin taɓi ne gara a buta. Akwai cikakken shirin yana nan zai riƙa zuwan muku insha Allahu ba nan ba da daɗewa ba. Na gode.